News. Kotun ta yanke wannan hukunci ne a ranar Talatar makon nan, bayan da ta samu mutumin mai shekara 35 mai suna Deji Adesanya da laifin. Mai shari'a Akitanyo Oluku ne ya yanke hukuncin bayan da Adesanya ya amince da laifinsa akan tuhuma guda ɗaya da hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta shigar da shi. A yayin shari'ar, lauyan NDLEA Peter Akuri ya bayyana wa kotu cewa an kama Adesanya ne a ranar 22 ga watan Nuwamban shekarar 2025 a titin Ekiti zuwa Elegushi da ke jihar Lagos, tare da kilogiram 5 na tabar wiwi, wadda ta'ammali da ita ke matsayin babban laifi a ƙasar nan. Mai gabatar da ƙara ya ce wanda ake tuhuma ya yi safarar ƙwayar ba tare da izini ba, abin da ya saɓa wa dokar NDLEA. Ya ƙara da cewa laifin yana ƙarƙashin sashi na 11 ca na dokar hukuma ta NDLEA ta shekarar 2004. Bayan amincewar Adesanya da laifinsa, mai gabatar da ƙara ya gabatar da hujjoji da kayayyakin shaida, sannan ya buƙaci kotu ta yanke hukunci daidai da shaidun da aka gabatar. A nata ɓangaren, lauyan kariya Barista RMG U ta roƙi kotu da ta tausaya wa wanda ake tuhuma, tana mai cewa ya amince da laifinsa ba tare da wahalar da kotu ba, inda kuma ya bayyana nadamarsa tare da yin alƙawarin ba zai sake aikata irin wannan laifin ba. Haka kuma lauyar ta nemi da a yi masa hukuncin talala a maimakon ɗauri. A hukuncinsa, mai shari'a Luko ya bayyana cewa Adesanya ba shi da tarihin aikata laifi a baya, kamar yadda ɓangaren masu gabatar da ƙara suka gabatar. Saboda haka, kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari, ko kuma zaɓin biyan tara naira 450,000. Zainab Usman Abdullahi, Ahsant News.